A tashi, a tashi, a tashi, a tashi jama'a! Yauwa, daga nan dan da Ibrahim Tawar yau na kawo tallan kaya na, kun gansu na akwai wasu a mota, in sun kare zan je in kwaso wasu. Allah ya taimaka. Ko ba haka ba, yan uwana? Ke da ke kike yi, ke ma ka san ke. Allah wai fa to Allah ya muku albarka. Ranka ya barka dai. Na ga an tsaye da ke, nace to bai so in cece ka da garin dan wake na. Garin dan wake nake siyarwa, ranka ya daɗe. Eh, kaga yana zuwa suka tafi suka ƙyale ka kenan, zaka sai kaya na. Gashi garin dan wake ne a siya wa momi. Ni baka dai. Ya komai? Garin dan wake nake so ake siya.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A madadin ƙungiyar uwar gida masu capacity, uwar gida mai utility, uwar gida, uwar gida, mata ina kuke? Yanzu abinda nake so in yi magana, Sahir, wallahi, wallahi a ƙungiyar mata Sisters in Business, ko jiya da na yi taro na mata Sisters in Business, sai da na yi magana akan ka Sahir, na yi magana akan FMK, na yi magana akan Hani, na yi magana akan 'yan kasuwa da yawa da suke da talent na advert. Na yi maganganu akan ka sosai Sahir, muna jinjina maka, muna karya maka ɗan kwali, kuma sannan muna ƙara baka ƙwarin gwiwa. Insha Allahu Sahir, wannan hanya da ka bullo da shi na neman halas, wallahi ni abin da ya bani mamaki, watan wasu sun ɗauki kasuwanci abin wasa ne, sun ɗauki kasuwanci bayi da wani mahimmanci, sun ɗauki kasuwanci wani sana'a, wani hanya ne na downgrading, kamar wanda ba shi da gata, ko wanda ba shi da galihu, ko wanda ya rasa yadda zai yi da rayuwan shi shine yake kasuwanci. Ko kuwa da kin shiga halin kakani ka yi, ko kila kin shiga wani halin na masifa ko wani bala'i ko wani tashin hankali ko talauci, shi yasa kike kasuwanci. Ku sani ba talauci ke sa kasuwanci ba. Inda talauci ke sa kasuwanci, akwai masu kuɗin da yawa da sun yi arziki za su daina kasuwanci, su ce to tunda sun samu kuɗi sun daina. Akwai mata masu kuɗin da matan 'yan siyasa, matan gwamnoni, matan da yawa. Yanzu ku yi imagine Remi Tinubu, a Remi president, waye sunan shi? Na mamanta sunan shi da yake sauka a mulkin. Ba Remi ba. Wannan matan deputy president na wanda ya yi da Buhari. Could you imagine matan nan saƙa take yi? Saƙa take yi na kwarashe. Tana da group nata, tana da ƙungiyar da suke saƙa na kwarashe. Wallahi yana Basma tana member saboda tana binta sosai, tana follow ita saboda ita mai son saƙa ne da irin abubuwa haka. So tana zaune a ɗakinta take saƙa. In kuka je page ɗinta za ku gani tana posting, za ku ga jakunkuna, za ku ga jakunkuna, za ku ga abubuwa irin su ɗan irin ɗan su jakunkuna, pouch haka, tana ta yin su. Sana'a ba wai sai ba ka da gata kake sana'a ba, ba wai sai ka rasa aikin yi ko kana cikin wani masifa ko kana cikin wani bala gata ma in yi maka yawa, wallahi kana kama sana'a. Saboda haka Sahir, wallahi mun jinjina maka. Kun ga wannan hanyar da ya bullo da shi na kasuwancin shi da yake bi kasuwa kasuwa yake saidawa, don a cikin bidiyon shi na ga wani yana ce mishi ka ɓata riganka da fulawa, kamar bidiyon da ya yi a ranar Juma'a kenan a masallacin Juma'a, ka ɓata riganka da fulawa. Sai yake cewa ai da in ɓata shi da talauci gara in ɓata shi da fulawa. Gaskiya na sara maka Sahir, na sara maka sosan gaske. Wannan hanya da ka fito da shi na kasuwancinka, kake bi guri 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 kake tallan kayanka, wallahi ya burge mu, ya bani sha'awa sosan gaske, ya bani sha'awa. Kuma yanzu yadda ka fito da wannan abin, zaka ga mutane da yawa sun yi koyi da kai, sun fito su ma suna irin wa'annan abubuwan. Kuma ba ku kar ku yi wasa cewa Sahir ɗin nan ba ƙaramin kuɗi zai tara ba a wannan hanya da ya bullo da shi na kasuwan na tallan kayan shi. So akwai hanyoyi da yawa da ya kamata ki yi tallan kayanki, akwai hanyoyi da yawa. Mun yi taro jiya na Sisters in Business, alhamdulillahi mata da yawa sun yi attending, kuma mun zauna har bidiyon ka Sahir mun yi playing a wurin don mata su gani. Mun yi playing bidiyon FMK, muka nuna musu yadda take content ɗinta na tallanta. Mun yi bidiyon, mun tura, mun yi playing bidiyon Hani, Muka nuna musu yadda Hani da barkwanci da wasa da dariya ta jawo hankalinku take tallan kayanta. Yanzu shi Sahir ɗin ya haɗa abubuwa da yawa. Zai shiga kasuwa ya je ya tallan kayan shi, ya sauke girman kai, ba kuma wai dan bayi da shi bane. Ku daga ganin shi kun san cewa bayi da talauci. Ku daga ganin shi kun san cewa ba yana kasuwancin bane wai dan ya rasa yadda zai yi. Akwai hanya da yawa da za ka yi tallan kayanka, kuma insha Allahu za ku ga idan kuka je comment section shi za ku ga mutane da yawa addu'a suke mishi, Allah ya sa maka albarka, kai ka burge ni, gaskiya ka burge ni. So ni a madadin Sisters in Business, irin waɗannan abubuwan muna encouraging mata da su fito, ko ba su yi irin Sahir ba, amma ki sani advert, ina so yi magana akan talla ne. Advert yana da muhimmanci sosan gaske. Kar ki cike kaya a ɗaki ki ce ba zan yi talla ba, Allah ya saida mu. Shi kanshi Ubangiji ya ce tashi in taimake ki. Saboda haka ki sani cewa hajiya, kasuwanci ba na rago bane, kasuwanci da ba na malalaciya bane, kasuwanci ba na magulmaciya bane, kasuwanci ba na mai zaman banza bane, kasuwanci na mace ne ko kasuwanci na mutum ne wanda yake jajirtacce. Ki sani, ki jajirce, ki dage a neman halas ɗinki. Na fito na yi bidiyo akan FMK, kuka fito kuka yi manca, ku mazan ku ba su yadda ku tuna bidiyon ku ba, ku mazan ku ba su yadda ku nuna hoton ku ba. Ni fa ba na yi muku bidiyon FMK bane na ce ku fito, ko na ce ki zo ki bani labarin auren ki. Ni na ci na nuna muku cewa irin kwazon da take da shi da irin dagewa da jajircewan take da shi nake so ku yi ku gani. Amma comment section ɗina ya cika tip, ni mijina, da an yi magana matan Hausawa, ni mijina, ni mijina. Auren na fa kowa yana da shi fa. A social media ya kamata a ce a matsayinki na 'yar kasuwa. Saboda haka ni ba na yi bidiyo akan FMK na ce ki zo ki bani labarin mijinki ba zai baki ki yi bidiyo, mijinki ba zai bari ki nuna fuskanki ba. Ya kamata a ce kafin ki fara social media ya kamata ki zauna ki magana da mijinki. Kana so in dinga yin talla? Eh, ina so ki dinga yin talla. To yaya kake so in yi talla? Wani zai ce miki bai so ki nuna fuskanki a social media. Wani zai ce miki hatta muryanki baya so ki ji. Akwai voice over da yawa da zaki ɗauro, ki ɗauko ki ɗaura akan tallan kayan ki. Hajiya, ba a miki dole ba, amma na yi bidiyo wa ina nuna muku irin jajircewa, wai ga mace yar uwarku tana ta abin nan, irin ta sa mana ƙwarin gwiwa. A ke kin zo comment section ɗina kina ta bani labarin ke mijinki ba zai baki ki wane ne ba, ke mijinki, ni mijina ba zai bari fuska na. Wata ma har ce min ta yi wa duk mace da take nuna fuskanta a social media yar wuta ce. Hello hajiya, Allah Ubangiji shi kaɗai ya san ɗan wuta, shi kaɗai ya san ɗan aljanna. Ke da kike cewa matan da suke nuna fuskansa a social media ɗan wuta ne, to waye sani, kila ke ce yar wutan. Ubangiji shi kaɗai ya san ɗan wuta, shi kaɗai ya san ɗan aljanna. Sai dai mai fatan Allah ka yafe mana. Saboda ku sani, Sisters in Business, ina muku godiya mata, kun dage, kuma in Allah ya yarda za mu cimma nasarar abin da muke nema. Akalla ba a ƙasar ba, a Sisters in Business muna da mata kusan 2000 wanda suka zo meeting, mun fi 1500. So kuma ku sani mata, still registration ɗinmu yana nan yana tafiya. In kin biya 15,000 za a baki t-shirt ɗinki, za a baki facing cap ɗinki, za a baki tag ɗinki. Kyauta ne shiga group, amma sai kin biya wannan kuɗin t-shirt ɗin da tag ɗin sannan za mu saka ki. Ina 'yan Kaduna, ina sanar muku da cewa 26 ga wannan watan Julai ɗin, in Allah ya yarda, za mu yi program na Kaduna State. Saboda haka duk wacce ta san tana Kaduna State ta tuntuɓe ni. A madadin mata Sisters in Business, Sahir, muna karya maka ɗan kwali, muna alfahari da kai Sahir. Ubangiji ya Allah ya dafa maka hannu, ya sa maka albarka a kasuwanci. Ka sani kuma ina neman garin ɗan wake, ina neman garin ɗan wake, lalle lalle ina neman garin ɗan wake. Ni ina ganin ma kila sari zan yi in saida. So idan Sahir ya ci karo da wannan bidiyo, ku mishi sharing, saboda shi ne wannan bidiyon. Insha Allahu, Sisters in Business, life is too short for bad investment. Thank you so much.